Idan aka samu hadisi ya zo hanyoyi uku, ya kai matsayin mashuhur kenan ko? Sannan hanyoyin nan kowace ɗaya ta inganta, ingancin da ya kai a ce babu wata hanya ɗaya daga ciki mai gargada ko mai matsala ko ta illa ko ta rauni. Wannan zai iya zama ƙarina. A ina zai zama ƙarina? In aka samu irin waɗannan hanyoyin amma guda biyu rak ko guda uku, ai ko guda ɗaya, kun ga wannan za a ce yana da ƙarina. Wannan yana da hanya biyu ya inganta, wannan yana da hanya uku ya inganta. In aka samu karo, wanne ya kamata a gabatar? Mai hanya uku. To yanzu aka tambaye ka mecece ƙarina a nan, sai ka ce ziyadatul adad, ƙarin adadin akan wancan. Wancan biyu ne, wannan uku ne. Kun ga yana iya zama ƙarina. Mene? Yawan hanyoyi amma ingantattu. Ba daga cikin abin da ke iya kasancewa ƙarina shine kaunul hadith musalsalan bil a'immatil huffaz al mutqinin. A samu hadisin yana cike da ƙwararru gogaggun malamai waɗanda suka iya. Wa zalika bi an yakuna rijalu isnadihi al a'imma ka Ahmad an Shafi an Malik. Misali, a ce hadisi ne Imamu Ahmadu dan Hanbali ya ruwaito daga wa? Daga malamin shi Shafi'i, Shafi'i ya ruwaito daga malamin shi Maliku. To isnadin da aka same shi da irin waɗannan manya-manyan malamai da suka kai suka komo a cikin riwaya, to ana ɗaukaka wannan isnadin sama da isnadin da ba shi da irin wannan darajar. Yanzu wannan mecece ƙarinar? Kasantuwar samun al'a'immatul a'lam, manyan malamai a ciki. Salisan, na uku ko jimun, an yakuna alhadith mimma akhrajahu shaykhani fi sahihayhima li jalalatihima fi hadha sha'an. A samu wannan hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim, wancan hadisin kuma fa ya zo a cikin littafin Sunan al-Kubra ta Baihaqi. Me yasa za a gabatar da hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim akan na Baihaqi bayan dukkan su sun inganta in aka samu karo? Saboda darajar da Imam Bukhari da Muslim suke da ita a wannan fage na aikin tace hadisai, wa taqaddumihima, da kuma gabatuwarsu, sun riga kowa fi tamyiz sahih ala ghairihi, akan cewa za a yi aikin ware sahihai daga waɗanda ba sahihai ba. Kafin kowa ya fara wannan aikin su suka fara. Wannan ya ba su irin wannan darajar. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Sannan walitalakkil umma likitabaihima bil qabul. Sannan kuma al'ummar musulmi baki ɗaya sun rungumi littafansu, sun karɓe su akan cewa duk abin da ke ciki an amintu da shi. To wannan magana za mu ɗan yi sharhi a kanta. Wannan karɓe da malamai suka yi wa Bukhari da Muslim a matsayinsu na sahihai, ina son ku gane bayan su ba a sake karɓan wasu littafai a wannan matsayin ba. Misali, al'imamu Ibn Sakan ya rubuta littafi ya sa mai sahih, Ibn Khuzaima ya rubuta ya sa mai sahih, Hakim ya rubuta ya sa mai sahih, Ibn Hibban ya rubuta ya sa mai sahih. Duk waɗannan malaman sun yi wannan aikin a bayan su Bukhari da Muslim, amma malamai sun bincika aikinsu ba su karɓa kamar yadda aka karɓa aikin Bukhari da Muslim ba. Wannan karɓan da aka yi dalili ne akan nagarta ayyukansu. Su ko malamai da ke karɓe, ina son ku gane, ba karɓe ne na ƙungiyanci ba, dan Bukhari na bin mazhabinsu, ko dan Bukhari ɗan garinsu ne, ko dan abin da Bukhari ya rubuta a cikin littafin ya yi daidai da abin da suke so. A'a, za su zauna ne su yi wa littafi tsintar kwarkwata kafin su kai ga gamsuwa da yadda da cewa ni wane na amince da wannan littafin. Jama'a, kun fahimci wannan magana da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan ainihin maganar kenan. Ina ɗan zuwa kaɗan jama'a, ina son in yi muku sharhin ƙarina ɗinnan ne yadda ina son yi muku sharhin ƙarina ɗin ne yadda insha Allahu ta'ala za ku kai matuƙa wajen ainihin fahimtar ta. Bari ku ji abin da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi mai sharhin wannan littafin.
Bayan da ya kawo waɗannan ainihin maganganun waɗanda su ne dai muka ɗauko a nan, cewa daga cikin ƙarina akwai samuwar hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, ana iya gabatar da shi akan ainihin wani wanda bai zo a cikin shi ba. Ina fata an gane. To da ya ce wa talaqqil ulama kitabaihima bil qabul, da kuma karɓe da malamai suka yi littafansu, wa hadha talaqqi, wannan karɓan, wahdahu shi kadai, aqwa fi ifadatil ilm, na daga cikin dalili mafi ƙarfi wajen fa'idantar da ilimi, min mujarradi kasratit turuq, daga ainihin hanyoyin da za su zama kadai suna da yawa ne, alqasira an tawatur, daga ainihin wato yawan su ba su kai matsayin mutawatir ba. Misali, ga wannan isnadi jama'a ku duba, ya zo a cikin Sahihul Bukhari ƙwaya biyu rak, amma ka koma cikin littattafai kamar Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmidhi da makamantansu, sai ka samu ga ainihin wasu isnadodi ga wani hadisi wanda ke karo da wancan na cikin Bukhari da Muslim. Suna da isnadodin da yawa, amma yawan bai kai mutawatiri ba. To sai a gabatar da wancan isnadi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu na cikin Sahihul Bukhari akan wancan ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar wanda bai kai mutawatiri ba. Me yasa? Saboda wannan karɓe ɗin da ainihin malamai suka yi. To akwai wata fa'ida ne wadda ita ta sa na koma nake karanto mana wannan. Ku ji sai Ibn Hajar sai ce illa anna hadha mahadun mukhtassun bima lam yanqudhu. Sai dai fa wannan gabatar da isnadodin Bukhari da Muslim da ake akan wasu isnadodin sun keɓanti isnadodin da ba a yi ƙoƙarin cin gyaran su Bukhari da Muslim a kansu ba ne. Kun san da Imamul Bukhari ya rubuta littafin shi, bayan shi da 'yan shekaru an samu wani malami al'imamu Daraqutni. Al'imamu Daraqutni na ya zo bayan su Bukhari da Muslim, amma ilimin shi da karatun shi da binciken shi bai gaza ilimin Bukhari da Muslim ba. Don haka shi ma ya haɗu. Da ya karanta Sahihul Bukhari sai ya gano wasu isnadodi masu matsala, shine sai ya tattara su a nan jama'a. Al-ilzamat wa tatabbu sunan littafin kenan. Al-ilzamat wato wasu ƙa'idoji da Daraqutni ya lazimta wa Bukhari da Muslim, to ku in kun ce kaza to ai kaza, to in ku kun ce kaza to ai kaza, wa tatabbu da kuma irin bin su da ya rinƙa ɗaya bayan ɗaya. To ire-iren waɗannan isnadodin waɗanda aka ja da Bukhari ko aka ja da Muslim, to ba za ka ɗauke su ka gabatar da su a kan wasu isnadodin da suka zo a wasu littafan ba. Ko da daga ƙarshe Imamul Bukhari da Muslim su suka yi rinjaye akan waccan jayayyar da aka yi musu, amma tunda an ja da su, to wannan isnadin ya samu shubuha, yadda in rikici ya taso tsakanin hadisin da ya zo da wannan isnadin da wani hadisi da ya zo da wani isnadi a cikin Nasa'i ko Daraqutni ko Baihaqi ko wani littafi daban wanda ba Bukhari ko Muslim ba, to ba za ka ɗauko wancan isnadin na Bukhari ka rinjayar da shi akan wannan na Daraqutni ba. A nan sai dai a tsaya a dubi wata hanyar ta tarjihi kuma. Idan kana da wani dalilin da zai sa har wa yau ka rinjayar da wannan hanyar, to za ka rinjayar ne saboda wannan dalilin, amma ka sani dai wannan isnadin ya samu wannan matsala. To amma me yasa ne waccan maganar na ce wasu jayayyar da aka yi da Bukhari da Muslim su suka waye gari suka yi nasara? Imamu Daraqutni a zamanin shi jama'a ya yi wannan jayayyar da waɗannan malaman, amma wannan jayayyar da ya da su ya yi a zamanin ba wanda ya kai shi karatu jama'a. Don haka ya ciyo kwalar hadisai ga sunan tari guda a cikin Sahihul Bukhari, isnadodi afwan, hadda wasu hadisan ma yawanci kalar da su, ko dai da zimmar cewa gaba ɗaya ba su tabbata ba, ko kuma sun tabbata amma ba su cika sharaɗin Bukhari da Muslim ba, sun karya sharaɗin da Bukhari ɗin da Muslim suka yi.
Kun fahimci wannan maganar da kyau? Wannan aikin da Imamu Daraqutni ya yi a zamanin shi, gaskiya babu wani malami kamar shi. Don haka kuskure ne, daidai ne, waye iya? Ba wanda zai iya tunkare shi. Don haka aka sallama mishi ko ma dai yaya ne. Sai bayan kusan shekara 500 sai aka samu Ibn Hajar, sai ya taso zai sharhin Sahihul Bukhari, sai da ya fara karin kumallo da Daraqutni tukuna da waɗannan hadisan, sannan ya fara wa Bukhari sharhi, shine muqaddima ka ganta. Sai da ya muqaddima wadda a cikin muqaddimar sai da ya bi Daraqutni ya bashi ansa kakkaf akan duk maganganun da yi. Daga ƙarshe ya ce Imamul Bukhari shi ya nasara akan Daraqutni, ko ƙwaya ɗaya Daraqutni bai dace akan duk wata tuhuma da yawa wani isnadi ko hadisi a cikin Bukhari ba. Da wannan malamai suke cewa Ibn Hajar lauyan Bukhari. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana ya tashi ya kare Bukhari akan duk waɗannan abubuwan. Wasu abubuwan ma in ya zo sai ce gaba ɗaya Daraqutni bai fahimci menene Bukhari yake nufi ba. Ai abin da Bukhari ke nufi da ya kawo wannan isnadin, ai kaza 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 kaza. Wato karatu ne mai zurfi, sai ka samu lokaci ka daure ka yi, zaka fahimci abubuwan nan. Malaman nan ba cin mutuncin juna suke ƙoƙarin yi ba, duk ƙoƙarin gyara suke yi. Shi yasa kaga Allah ya wanzar da ayyukansu. Bayan wanzar da ayyukan, Allah ya sa aka yi musu kyakkyawar fahimta. Ba wanda ya taso daga baya wanda yake zargin su, in ba dan bid'a ba, ya ce sun bata wa musulmi lokaci ko sun bata addini. Duk wanda ya zo daga baya sai dai ka ji yana yaba musu akan mutanen kirki ne kuma ƙoƙarin gyara suke. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To a nan yanzu ka ji wannan fa'ida da Ibn Hajar yake cewa ana iya ɗaukar ainihin isnadodin Bukhari da Muslim a matsayin waɗanda za a rinjayar in an samu karo, ko sai waɗanda aka ci gyaran su. Sai ya ce illa anna hadha mukhtassun bima lam yanqudhu ahadun min al-huffaz mimma fil kitabaini. Sai dai wannan ka'idar kadai za a ɗauke ta ne ga hadisi ko isnadin da ba a samu wani daga cikin mahaddata wanda ya ci gyaran waɗannan malamai ko ɗayansu ba. Wa bima lam yaqa. To ga ka'ida ta biyu. Hakanan kuma har wa yau ba za ka ainihin wato ɗauki isnadin Bukhari kai karo da shi da na wani ba ko da na Muslim karin jayar kai. Wa bima lam yaqa at-tajazub baina madlulaihi mimma waqa'a fil kitabaini, haythu la tarjiha listihalati an yufida المتناقضان العلم بصدقهما من غير ترجيح لأحدهما على الآخر. To ga kuma wata ka'idar. Idan aka samu hadisi a cikin Bukhari, jama'a, ya zo yana karo da wani hadisi, sai kai ƙoƙarin hanyar da zaka haɗa su sai ka kasa. Duk wata hanya da zaka bi kai tarjihin ɗaya akan ɗaya ka kasa, sai ka zura mishi ido. Za mu zo mu samu wannan ƙa'ida kamar yadda nake faɗi. Akwai hadisan da in suka zo maka suka karo da juna, jama'a, zaka je kai iyakar bincikenka gaba ɗaya sai ka rasa dalilin da zai sa ka karkata ga wannan. To a tsari sai ka ture su gefe guda ko? To irin waɗannan hadisan da ka ture su gefe guda da irin waɗannan isnadodin da ka ture su gefe guda saboda an samu wani yana karo da su, to baka ɗaukan su suma ka ainihin yi hujja da su akan karin jayar da su a wani wurin, tunda a nan ka kasa ba da ansa game da su. Misali, idan hadisi ya zo maka cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alherin masu shaida shine wanda ya ba da shaida ba a tambaye ba. Wani hadisin ya sake zuwar maka a cikin Sahihul Bukhari, ya ce mafi sharrin masu shaida shine wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. A cikin littafi ɗaya, wannan ya ce mafi alheri, wannan ya ce mafi shaida. A iya binciken ka kaf ka rasa yadda za ka yi ka haɗa su, sai ka aje su gefe guda. To gobe idan ka samu wani hadisi akan wata mas'ala yana karo da ɗayan waɗannan hadisan akan wani gefen nashi, to ba za ka gabatar da ɗayan waɗannan da ka aje su gefe guda sun gagare ka akan wancan da ya zuwa Ibnu Majah ba. Saboda ai shekaran jiya bincike ya kama ka rasa yadda za ka rinjayar da shi akan wani hadisin. To idan me yanzu kawai za ka ɗauke shi haka ka rinjayar da shi akan wani? Domin wannan alama ce ta baka gama fahimta shi ba.
Tunda can ka rasa yadda za ka yi da shi. Waɗannan mas'alolin, jama'a, dalili ne ya kawo muka gaggauta yin bayani a kansu, amma akwai inda za a yi magana akan hadisai guda biyu waɗanda suke karo da juna, za mu tattauna ƙa'idojin. Yanzu kaɗai muna son ne ka san daga cikin ƙa'idojin da za su sa a iya rinjayar da hadisi akan hadisi akwai ƙarina. To amma ƙarinar kuma akwai inda take tahowa da matsala, sai aka ce to in ta taho da matsala, to a nan ba za ka iya ɗaukanta ta zama hujja ba. Iyakar magana kenan, ina fata an gane. Sannan sai ce wa ma ada zalika fal ijma'u hasilun ala taslimi sihhatihi. Yace duk wani hadisi wanda bai sami irin wannan karon ko bai sami irin wannan tuhuma daga irin su Daraqutni da makamantansa ba, to gaskiya an yi ijma'i kai tsaye akan ingancin shi, babu tantama dangane da ainihin wato wannan. Sai malam a ƙasa yake cewa ai subutuhu walau kana hasanan, ko da hasan ne an tabbatar da cewa da ya tabbata. To sai malam ya ce fa in qila inna mattafaqu ala wujubil amali bihi la ala sihhatihi mana'anahu. Akwai wata magana mai rauni, Ibn Hajar ya kawo ta ya maganinta. Yace ta iya yiwa a ce a'a, ai malamai sun haɗu ne akan wajabcin ai aiki da duk abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, amma malamai ba su haɗu akan wajabcin ƙudurta cewa duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim sahihi ba ne. Kaji wata shubuha. Duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim malamai sun ce wajibi a aiki da shi, amma inganci fa suka ce ba za a ƙudurce ya inganta ba. Sai Ibn Hajar ya ce ba mu yarda da wannan maganar ba, don akwai tufka da warwara a cikinta. Sai malam mai ta'aliki Abu Ubaida sai ya ce hadha huwa aljawab, ya ce wannan ita ce gamsasshiyar amsa. Ai la nusallimu annahum lam yattafiqu ala sihha. Tunda har malamai suka sallama akan ai aiki da hadisan ciki, ai ba za mu sallama cewa kuma ba su haɗu akan ingancin su ba. Bal ittafaqu alaiha. Mu abin da muke cewa malamai sun haɗu akan ingancin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim. Falau lam yattafiqu ala sihha, ai da malaman ba su haɗu akan ingancin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ba, lama kana lahuma maziyatun ala ghairihima. Da ya zama Bukhari da Muslim ba su da wani bambanci kenan akan waɗanda ba su ba. Ma'a anna lahuma maziya ala ghairihima, tare da cewa Bukhari da Muslim suna da bambanci da fifikon daraja akan waɗanda ba su ba. Dan haka fa yaqtadi annahu muttafaqu ala sihha. Wannan maganar da malamai suka tabbatar da cewa Bukhari da Muslim sun fi kowane littafi a duniya an ba Qur'ani ba, to dalili ne akan cewa sun yadda cewa Bukhari da Muslim ingantattu ne. Li ajli zalika mana'ana alqawl bi adami al-ittifaq ala sihha. Yace saboda haka muka ce ba zai yiwu a ce wai malaman ba su haɗu akan ingancin waɗannan littafan ba. Wannan magana ya ce a duba littafin ainihin wato Laqatud Durar a shafi na 41, wanda yake ta'aliki ne ko sharhi ne akan wannan littafi na Nukhbatul Fikr. Idan kun gane maganar da muke jama'a, asali fa har yanzu ban fara magana akan Sahihul Bukhari da Muslim ba. Magana ce duk ta kawo akan karina. Me yasa za a gabatar da hadisan da suka zo a cikin Bukhari da Muslim akan hadisan da ba su zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba, musamman a lokacin karo? Sai ka ce saboda Bukhari da Muslim su suka fara aikin tantance wannan hadisai su ce sahihai daga waɗanda ba sa tantancewa, saboda darajar Bukhari da Muslim da fifikonsu da ɗaukakar da Allah ya musu a wannan fage, saboda karɓuwar da littattafansu suka samu, karɓuwar da waɗansu littattafan irinsu ba su samu irin wannan karɓuwar ba. Wannan ita ce ƙarinar da ke kewaye da littafin Bukhari da Muslim. Jama'a, kun fahimci yanzu ƙarina da kyau?